Assalamu alaikum. Shin akwai bambanci tsakanin ad, commercial, promotion, trailer, publicity? Wayannan kalmomin duka suna ƙarƙashin advertisement. Advertisement mun san kuma shine tallata abu. So amma akwai bambanci tsakanin me ake tallatawa, ya ake tallatawa. Shi publicity shine a janyo hankalin al'umma game da wani kamfani ko wani abu da aka ƙera ko wani product haka ko wani littafi da sauransu. Shine wannan, shine janyo hankali, shine publicity. Misali, mutane su je waje suna yawo da motoci, su kunna waƙa, suna janyo hankalin mutane game da wani sabon product da aka fito da shi. Wannan shine publicity. Shi kuma commercial fa, commercial shine kuma tallan da ake amma a rediyo ko a TV, shine commercial. Ba a waje ba, a waje ba commercial ba ne. Sai ya zamanto ko a rediyo ko a TV shine commercial. Shi kuma promotion fa, shi kuma promotion shi kuma talla ne wanda ake yi amma ba sau ɗaya ba. Za a yi tallan yau, gobe kuma za a yi wata tallan daban. Za a yi tallace-tallace kala-kala akan abu guda ɗaya. Shi wannan ana nufin promotion kenan. A yi tallace-tallace akan abu ɗaya amma kuma kala-kala, tallan kala-kala. So za ku iya ganin irin wannan a signboard, a billboard haka. Za ku ga hoton da ke jikin billboard ɗin daban ne da kuma wanda aka sa a wani wajen, amma kuma abu guda ɗaya ne. Wannan shine promotion. Trailer kuma fa, trailer shi kuma wannan yana da alaƙa ne da fina-finai. So tallan fim shine trailer. Shi wannan ba za ka ce mai commercial ko advertisement ba. Tallan fim shi wannan trailer ake kiran shi. Sai kuma na ƙarshe wanda ya shafa dukansu, wanda ya haɗa dukansu shine ad. Ad shine short form na advertisement dama. Za ka cewa advertisement, za ka cewa advertisement. Kowanne ka faɗa yayi. So shi ad shi kuma ya ƙunshi duka wa'annan kalmomin da muka ambata. Wannan shine bambanci tsakanin wa'annan kalmomin da ke nuna talla.